Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ɗaga kai kawai Umma ta yi domin ranta ya cunkushe da baƙin cikin wannan abu da ta ji. Har tuƙuƙi take ji cikin ranta. A haka ta kwanta bacci ɓarawo, amma wannan rana Umma ta ƙaryata shi, domin bai yi gigin zuwa ya sace ta ba. Har sallar asuba aka kira a kan kunnuwanta. Ta riga Baba miƙewa, ta shiga ta yi alwala ta fara gabatar da raka'atanil fajr. Sannan kuma ta yi sallar asuba ɗinta lokacin Baba ya tafi masallaci. Tana nema wa yaronta gafara, ta yi alƙawari wannan zancen ba zai fita daga bakinta ba. Domin tana tsoron ya kai ga kunnen Husna. Yanzu ma yaya ne aka ƙare, balle kuma ta ji wannan zancen. Za ta shiga mummunan hali, don haka za ta yi ta riƙe shi domin babu amfanin faɗarsa. Washegari kuwa da sassafe ta yi wa Fati waya a kan ta dawo gobe, domin ta bi 'yan Borno sun koma. Ta faɗa mata a kan ta tattaro kayanta gabaki ɗaya domin zai yi wuya komawarta. Ba za ta iya zama kullum ita ɗaya ba, ta tattaro har zuwa lokacin da Husna za ta daddara ta dawo. Da yamma Fadila ta shigo gidan, yadda ta ga Umma ya ɗaga mata hankali. Ala dole ta zauna tana kwantar mata da hankali har Baba ya dawo. Zuwa isha'i Kabir ya shigo. Ko da ya ga Fadila a nan bai damu da fitar da ta yi ba tare da saninsa ba, saboda ya san dole za ta damu tun da aka yi auren. Ko 30 minutes bai taɓa zama sun yi taɗi ba, sai dai kawai ya zauna yana tunani. Sannan kuma baya magana sosai yanzu, kamar ba Kabir ɗin da ya kasance a baya mai surutu ba. Sai kusan ƙarfe 9 kafin nan ya tashi zai tafi. Umma ce ta yi wa Fadila magana a kan ta tashi su tafi, amma ta noƙe ta ce, "Umma, ki bar ni na kwana a gidan nan kawai." "A'a Fadila, tashi ki tafi gidanki ki kwana a can, yanzu ai kin girma. Kin wuce kwanan gida." Ganin ba ta da niyyar tafiya ya sanya Kabir ya juya ya fita. Umma ta dube ta ta ce, "Fadila, ki yi haƙuri da halin da Faruk ya ɗauko. Ki yi ta ba shi baki, insha Allahu zai daddara ya ɗauki ƙaddararsa. Kin ji, ki yi haƙuri, maza tashi ki tafi." Miƙewa ta yi ta yi wa Umma sallama, a bakin gate ta same shi yana jiranta. Yana kallon ta bai ce komai ba, ya fara gaba, ita ma ta bi shi a baya. Har suka isa gida. Suna shiga sannan ya ce ta kawo masa tea zai sha kafin ya kwanta. Jiki har ɓari yake yi Fadila ta tashi ta shirya masa tea ɗin. Ta koma ɗakinta. Ko da ya fito bai ganta ba, bai kuma neme ta ba. Har ya sha ya kwanta ya tuna ta, abin da yake yi wa Fadila ba abu ba ne mai kyau. Kuma ya tabbata lafiyarta ne, kuma ya tabbatar da lafiyarta ne, dole ya ɗauki ƙaddara. Ya ci gaba da kula da ita domin ya san yana ɗaukar haƙƙinta. Miƙewa ya jiki babu ƙwari ya shiga ɗakin da a kwance ya same ta, domin har ta fara bacci. Jin ƙarar buɗe ƙofa ya sanya ta buɗe idanuwa, switch ya nema ya kunna. Tashi ta yi ta zauna tana kallon sa, "Sannu yaya, yauwa," ya faɗa yana zama a kan bedside drawer. Ƙuri ya ƙura mata idanu yana faɗin, "Fadila, so nake mu yi magana." Kanta yana ƙasa ta ce, "Ina ji yaya." "Ba komai ba ne, dama ina so na ba ki haƙuri ne a kan abubuwan da suke faruwa, sannan kuma da halin ko-in-kulan da nake nunawa, wallahi abin ya yi min nauyi, zuciyata ta kasa yarda a kan ta rasa Yaya Faruk. Haka ne yaya, abin gabaki ɗaya babu daɗi ne. Wannan mutuwa ta dake mu sosai. Allah dai ya ji ƙansa ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ta zama makomarsa." Shiru kawai ya yi ya kasa amsawa, domin da ba don kalaman Baba a kansa ba, da ya ce mata Yaya Faruk bai mutu ba. "Tashi ki je ki yi alwala ki zo mu yi sallah." Babu musu ta je ta ɗauro alwala, yayin da shi kuma yake jiranta. Tana fitowa suka yi sallah raka'a biyu, sannan suka yi wa Ubangiji godiya. Tashi ya yi ya kwanta a kan gado sannan ya ce ta je ta kashe hasken ɗakin. Bin umarninsa ta yi ta je ta kashe hasken ta dawo ta kwanta. To asuba ta gari Kabir and Fadila. A sha amarci lafiya. Rigar datti. Malam Bello da ke tsaye bakin bukkarsa yana sanya igiyar takalminsa. Bayan ya gama tsayawa yana faɗin, "Hajjo, sai mun dawo za mu shiga cikin gari mu kai Umaru asibiti. Mu kai Umaru asibiti." Fitowa ta daga ciki tana faɗin, "To Allah ya dawo da ku lafiya, Allah ya ba shi lafiya.
Amin ya amsa yana nufar gidan ɗakin da baƙon yake. Umaru ya kira sunansa. Ɗagowa ya dube shi yana, "Ina kwana Baffa?" "Lafiya ƙalau Umaru, taso mu tafi, lokaci ya yi. Kada rana ta yi." Fitowa Umar ya yi, Malam Bello ya zuba masa takalman da ya siyo masa. Sanyawa ya yi a ƙafarsa yana kallon takalmin roba ne, amma ya amshi ƙafarsa. Malam Buba shi ma ya fito da shirinsa, inda tunda ta ji baffanta yana magana, yana kiran Umaru, ta yi sauri ta leƙo tana kallonsa. Ba ita ta ɗauke idanuwanta daga kansa ba har sai da ya bar wajen. Bayan sun fara tafiya, fitowa ta yi gabaki ɗaya tana bin su da kallo har suka ɓace. Hospital. Zaune suke gaban likitan yana yi musu bayani, wasu daga cikin bayanan suke ganewa domin akwai abubuwa da yawa wanda za su yi nauyin fahimta wajen mutumin da bai taɓa shiga class da sunan karatu ba. Likita, mai kake nufi da tunaninsa ya ɓace? Eh, hakan dai da kuka ji, tunaninsa ya ɓace sakamakon mummunan bugu da ya samu a kansa. Wannan buguwa ta yi sakamakon shafewar memory ɗinsa na baya. Yanzu ba zai iya tuna abin da ya faru a rayuwarsa ta baya ba, sai dai wanda zai ɗaura a kai na yanzu. Malam Bello cikin damuwa ya ce, to hakan yana nufin ba zai san danginsa ba kenan? Ba zai iya sanin daga inda ya fito ba, kuma ba zai sake tuna abin da ya faru a baya a rayuwarsa kenan ba. Nisawa likitan yana duban ta hanyar da zai yi musu bayani yadda za su fi ganewa. Magana ya fara yi kamar haka. A wannan halin da yake ciki ba lallai ya san kowa nasa ba, amma kuma idan akwai mutum mai mahimmanci cikin rayuwarsa, abu ne mai yiwuwa ya iya saninsa. Idan ya ga wani ko kuma makamancin wani abin da ya faru cikin rayuwarsa, zai iya dawowa da wani daga cikin tunaninsa. Amma idan ba a samu wani abin da ya shafi rayuwarsa ta baya ba, to fa wannan abin zai ɗauki lokaci domin zai iya share shekaru 10 ba tare da dawowar tunaninsa ba. Amma za ku ci gaba da karɓar magani har zuwa lokacin da tunaninsa zai dawo. Amma yanzu ku yi ƙoƙarin samun wani wanda ya jiɓance shi domin samun sauƙi da kuma sauri wajen warkewarsa. Malam Buba ya ɗan yi jim don shi tun da yake a rayuwarsa bai taɓa jin irin wannan abin ba. Bai taɓa tunanin mutum yana iya manta tunaninsa ba. Lallai wannan abin da girma yake. Da ƙyar ya iya buɗe bakinsa cikin wani irin yanayi na mutuwar jiki ya ce, amma fa farkon farkawar shi da wani suna ya tashi a bakinsa wai Asma'u. Eh, hakan yana faruwa domin ita kaɗai ce bai manta sunanta ba, hakan yana nufin tana taka rawa cikin rayuwarsa. Idan aka same ta komai zai zo da sauƙi. Malam Buba ya ce samunta kam zai yi mana wahala tunda ba mu san daga ina ya fito ba. Ruwa ne wanda ya ƙunshi gaɓoɓi da yawa, ta iya yiwuwa ba daga nan kusa ba ne, sannan kuma ta yaya aka yi ya san sunansa? Jim likitan ya yi sannan ya ce, ya faɗa muku sunansa ne? Gyaɗa kai suka yi, To ba lallai ya kasance sunansa kenan ba, abu ne mai wuya a ce ya riƙe sunansa har ya faɗe shi, amma ta iya yiwuwa lokacin da hankalinsa zai ɓace, an ambaci sunan wani kusa da shi, shi ne ya riƙe sunan. Gyaɗa kai suka yi na gamsuwa da zancensa. Magunguna aka rubuta, su kuma suka biya kuɗin suka saya, kuɗi ne mai yawan gaske haka suka biya. Aka kawo musu magungunan, suka shiga cikin gari aka siya masa abubuwa, kaya da sauransu da kuma abinci domin suna ba shi abincinsu. Bai wani iya cinsa sosai ba, shi ya sa suka yi masa sayayya. Haka suka koma gida jiki babu ƙwari. Bayan isha'i suna zaune suna cin abinci, shi kuma Umar yana gefe. Baffa ne ya dube shi ya ce, Umar, ba ka jin sanyi ne? Ina ji man Baffa, ya ba shi amsa. Ka shiga ka kwanta. Gyaɗa kai ya yi ya shige ɗaki. Bayan shigarsa Malam Bello ya dubi amininsa ya ce, yanzu yaya za mu yi kenan? Ina za mu samo danginsa? Domin na san a duk inda suke yanzu na san suna nan suna neman sa, suna jimamin rashinsa. Ban san me ya faru haka ba da har ya rabu da danginsu ba. Eh, haka ne zancenka, amma kuma yaya muka iya? Dole mu riƙe shi domin rashin sanin asalinsa. Ni na yi alƙawarin zan zamar masa mahaifi, insha Allahu ba za a samu wata matsala ba. Allah ya yarda, Malam Bello ya faɗi. Sai da dare ya tsala sannan suka rabu, kowa ya shiga ɗakinsa. Ya samu Hajjo ya mata bayanin abin da suka yanke. Ba a samu wata matsala a wajen Hajjo ba, ta yi murmushi ta ce Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi. Amin ya amsa. Shi ma Malam Buban hakan ya faɗa wa iyalansa, su ma nasu wajen babu wata matsala.
Don haka suka ci gaba da riƙe Umar kamar su ne suka haife shi. Duk wani abin da yake buƙata shi suke yi domin Allah ya ɗora musu son Umar sosai. Madina, a can kuwa Zara ta shiga damuwa sosai. Da ƙyar ta shawo kan Abdul ya haƙura, yau ma zaune suke shi da ita. Ta fi wani awa tana magana, ɗagowa kawai ya yi dube ta ya mai da kansa. Murmushi dai ta ce, "Abdul." Ƙara ɗagowa ya dube ta, "Ka san mene?" Ta tambaye shi. Girgiza mata kai ya ta ce, "Wallahi wannan shiru-shirun ma ya fiye maka kyau." Murmushi ne ya yi escaping lips ɗinsa amma bai furta komai ba. Dariya ta yi domin yanzu take jin Abdul yana ƙara burge ta. Wannan shiru-shirun yana ƙara mata son sa. Ko da za ta yi ta magana ita kaɗai ko ɗagowa ya dube ta, to fa ta san yana jin ta kuma ya san me take faɗi. Wayarsa ce ta fara ruri, kai kallonsa ya yi domin ganin mai kiran. Abbansa ya gani ya sanya hannu ya ɗauka ya kara wayar a kunnensa. Har aka gama magana bai ce komai ba har aka kashe wayar. Miƙewa ya ita ma ta miƙe tana kallonsa, tafiya ya fara yi. Har ya ɗan yi nisa ya tsaya ya juyo yana duban ta, hakan ya tabbatar mata cewa jiranta yake yi. Tahowa ta fara yi har ta riske shi suka taka ya fara ajiye ta gida, sannan ya ƙarasa gidansu. Hafiza ce ta kai ta kawo, ta kai ta kawo, komai ya kwance mata a yanzun. Ba ta wani jin daɗin zaman gidan sosai domin halin ko-in-kulan da Abba yake nuna mata. Ta yi wa bokanta magana har ta gaji, amma kuma abu ɗaya yake faɗa mata shi ne ta ƙara haƙuri. Ita wannan lokacin haƙurinta ya ƙare. Idan ba ta fidda Safiya ba to fa za ta kashe ta. Domin a yanzun ƙiris take jira. Ga 'yan biyun nan da idan ta gansu ji take yi kamar ta shaƙe su. Kamar ta daina shaƙe su ta daina kallon su. Ta ja tsaki, lallai an kusa yin babu daɗi domin yanzu da ƙarfinta za ta tsaya. Babu wanda ya isa ya kawo mata matsala ko kuwa waye sai ta kauda shi. Yanzu ba za ta tsaya a wannan bokan kaɗai ba kamar yadda ta yi kuskuren yi a baya, kuma sai ta haɗa da munafurci, makirci da kuma kisisina. Wayarta ce ta fara ruri, da sauri ta ɗaga ganin mai kira domin ta san dole za ta samu biyan buƙata a wannan kiran. Kwanaki sun ja, watanni sun shuɗe. Yanzu mutuwar Yaya Faruk 3 months kenan. Abubuwa da yawa sun canza kamar yadda abubuwa da yawa suka faru. Ciki kuwa har da samun admission da Husna ta yi a school ɗinsu da ta yi na baya. Bayan Yaya ya dawo daga wajen aikin cafe ya je ya ciro mata admission ɗin. A falon anty ya zauna ya aika Mami ta kira masa Husna wacce take ɗaki. A bakin ƙofa Mami ta tsaya ta dubi Husna babu yabo babu fallasa ta ce, "Husna, Yaya yana kiran ki." Ɗagowa Husna ta ce, "Ina zuwa." Juyawa Mami ta ta koma, ita kuma Husna bata ɗauki lokaci ba. Ta tashi ta fita. Falon anty ta shiga ta yi sallama da muryarta mai sanyin gaske. Ɗagowa yana duban ta, gabansa ne ya faɗi ganin irin yadda ta rame. Ga shi gabaki ɗaya kamanninta sun canza. Yarinyar yanzu tausayi take ba shi ga wani irin rama da ta yi. Ta dawo siririya sosai. Sai dai tana da hips, ramarta bai tafi da hips ɗinta ba. Domin ta ƙasa za ka iya cewa tana da ƙiba, ta sama kuma siririya. Fuskarta ma ta rame ta dawo siririya sai kuma tsayi da fuskar ta yi. Da dogon hanci sosai da manyan idanuwa. Ta yi tsayi sosai cikin watanni ukun nan wanda bai ganta ba, idan ya ganta ba zai gane ta ba domin yadda ta yi tsayi. Ga kuka, ga sauyin kamanni. Kau da kansa ya yi har ta ƙaraso ta zauna, "Ina wuni yaya?" Ta faɗa cikin sanyin jiki. "Lafiya Husna. Yanzu zaman ɗakin da kike yi kina kallon shi ne mafita?" Sunkuyar da kanta ta ce, "Iye Husna, zaman ɗaki shi ne mafita? Ki sani cewa Allah yakan jarrabci bawansa domin ya gwada ƙarfin imaninsa. Husna, kina so ki gwada wa Ubangiji cewa naki imanin bai da ƙarfi kenan? Haba Husna, ki sani fa, dan Faruk ya rasu ba ƙarewar rayuwa ba kenan. Ba ki san abin da Allah ya shirya miki a nan gaba ba. Ki yi ƙoƙari wajen accepting destiny ɗinki. Hannu bibbiyu, hannu bibbiyu, Allah has a better plan for you. Kin san kashe future naki ne. Haba Husna, mutuwar Faruk abin dubawa ce da kuma jimami ne, amma kuma ta yaya ba za ki ɗauki ƙaddara ba? Kina cusawa kanki damuwa. Kina cusawa kanki damuwa.
Ki yi rayuwa mana kamar kowa. Ina nufin ki samar wa kanki ‘yanci mana. Kina tunanin rayuwa a haka za ta tafi? Wannan ba daidai ba ne. Allah kaɗai ya san nisan kwananki a duniya. Girgiza kanta ta yi tana wiping, tana goge hawayen da ke rolling a kan fuskarta, ta ce, "Yaya, ban san me zan yi ba. So da dama ina yin tunani sosai. Yaya, ban san yaya zan yi ba ni ma. Ni kaina ina so na daina. Ina so in dawo normal. Har in dai zan zauna ni kaɗai, dole zan yi tunani. Yaya, please help. Ni ma ina son dainawa. It's out for my will. Ba na jin daɗin ganin ku kuna damuwa a kaina." Miƙa mata admission ɗin hannunsa ya ce, "Ya zo ƙarshe Husna, ga admission. Zan yi miki registration this month. Saboda haka za ki fara lecture next month. Course ɗin da aka baki idan bai yi miki ba sai ki magana a canza miki tun kafin na yi rijista." Ba tare da ta duba ba ta sanya hannu ta karɓa ta ce, "Allah ya sanya masa albarka." "Amin," ya amsa. Har ta miƙe za ta fara tafiya ya kira sunanta, "Husna." Juyowa ta yi ba tare da ta bari sun haɗa idanuwa ba domin tab suke da hawaye. "Ki shiga ki gaida Ummun Faruk, ba ta jin daɗi, sannan ba na son rashin shiga da ba kya yi. Ba za ta ji daɗi ba, kina shiga kin ji?" Girgiza kanta ta yi sannan ta juya ta fita. Sai ƙarfe 12 kafin nan Husna ta sanya katoton hijabinta har ƙasa yake ja mai hannu da kuma hula. Ta yi wa anti sallama ta fita. Tsayawa ta yi bakin gate ɗin gidan kamar kar ta shiga domin yau 3 months kenan ba ta yi stepping foot ɗinta cikin wajen ba. Balle kuma gidan. Da ƙyar ta iya tura ƙofar da ke jikin gate ɗin ta shiga. Gabanta ne ya yi mugun faɗuwa, zuciyarta ta tsananta bugawa kamar ta koma take ji. Amma ta riga da ta shiga. Kallon gidan take yi ta ko'ina, flowers ɗin sun yi tsayi sosai sun ƙara ƙawata gida. Gefe da gefe take kallo tana jin kamar za ta ga Yaya Umar ɗinta ne. Nan da nan ta ji hawaye yana ƙoƙarin saukar mata, saurin maida su ta yi ta fara tafiya zuwa cikin gidan. Da sallama ta shiga, Umma wacce take babban falo tana zaune a kan kujera ta kasa gaskata kunnuwanta. "Husna," ta faɗa da alamar mamaki. Sunkuyar da kai Husna ta yi gabaki ɗaya sai kunyar Umma ta kama ta. Ƙarasowa ta yi ta riƙo hannunta, zaunar da ita ta yi a kan kujera tana faɗaɗa fara'arta ta ce, "Husna, ke ce yau a gidan nan? Husna, lafiya? Me na yi kika guji ummanki? Ummanki tana son ki." Ɗagowa Husna ta yi ta ce, "Umma na, babu laifin da kika yi min, gabaki ɗaya ba na son shigowa gidan ne. Komai zai ringa dawowa sabo ne." Tana faɗin haka hawayen da ke ɓoyewa suka fara rolling a kan fuskarta. Girgiza kai Ummi ta yi ta ce, "Husna, kada ki yi kuka please. Dukkanmu ba yinmu ba ne wannan abin, iko ne da kuma jarrabawa ta Ubangiji. A kullum yanzu burina Husna bai wuce a kanki ba. Ina samun kaina da rashin nutsuwa idan na tuna halin da kike ciki, please kina sassautawa kanki kin ji?" Gyaɗa kai Husna ta ce, "Insha Allahu Umma, I will try the best. Yauwa ɗiyata, Allah miki albarka." "Amin Umma na." Kwanciya Husna ta yi jikin Umma, ita kuma Umma tana shafa hancinta ta ce, "Husna." "Na'am." Umma ta faɗa ba tare da ta ɗago ba, "Ni kam kin yi slimming ne?" Girgiza kai Husna ta ce, "Umma, babu abin da na yi." Jijjiga kai Umma ta ce, "Lallai damuwa babbar cuta ce. Yanzu wanda ya daɗe bai ganki ba ba zai gane ki ba. Kin dawo slim sai dogon hanci." Lumshe idanuwa Husna kawai ta yi bata ce komai ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.